Masu kallo, barkan ku da warhaka. A kwanan baya an kammala aikin harhaɗa babban jirgin ruwan ƙasar Sin mai suna Adora Flora City, wanda ya kasance irinsa na biyu a ƙasar a birnin Shanghai. Bari mu duba ƙarin haske kan batun ta shirinmu na yau. An shafe watanni 9 kacal ana gudanar da aikin harhaɗa sassan jirgin a tashar ruwa, wato an rage watanni 2 idan aka kwatanta da tsawon lokacin harhaɗa jirgin ruwan Adora Magic City, wanda shine irinsa na farko da aka ƙera a ƙasar Sin. Lamarin da ya alamta ɗaukakar ƙarfin ƙera babban jirgin ruwa na kamfanonin ƙasar Sin. Jirgin ruwan yana da tsayin mita 341 da faɗin mita 37.2. Nan gaba za a ci gaba da harhaɗa ɓangarori da ƙasa da kayayyakin gida da ke cikin ɗakunan saukar fasinja 2,144 da ke cikin jirgin. Ana hasashen cewa za a kammala aikin nan da ƙarshen shekarar bana, kuma za a ƙaddamar da jirgin a shekarar 2026 mai zuwa. Madala, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.